Subhanallahi, la ilaha illallah. Jama'ar Nijar sun shiga wani babban tashin hankali wanda an tashi ne a safiyan shekaran jiya suka ga wato sojojin ƙasar Nijar suna ƙoƙarin su yi juyin mulki ma wato shugaban ƙasar Nijar. Sun ji sun tare ofis, kuma sun yi magana kamar cewa wato jami'an da suke can ofis ɗin shugaban ƙasa su janye su bar gurin, in ba haka ba za a kashe su. Bayan hakan nan, a shugaban ƙasar ECOWAS, shugaban ECOWAS na Afirka gaba ɗaya, wato Ahmad Bola Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya kenan, ya yi magana kamar cewa insha Allahu wannan abin da ake so a yi ba zai yiwu ba, kuma insha Allahu ba zai taɓa yiwu ba. Sanadin hakan ne aka turo wato sojojin Najeriya su je su tallafa ma wato ƙasar Nijar. Saboda haka a 'yan uwa maza da mata, mu taya 'yan Nijar addu'a, Ubangiji Allah ya cece su hannun wayannan sojojin. Kuma sun yi zanga-zanga na limana kuma a ƙasar Nijar, ba su so a soke wato shugaban ƙasar Nijar a kan mulkinsa. Kuna kallon wannan bidiyoyin kuma wannan hotunan daga cikin wato abubuwan da ke faruwa wato a ƙasar Nijar kenan a daidai wannan lokacin. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Ubangiji Allah kuma ya kare mu. Bayan haka za ku ji suna ce, "We no go gree, we no go gree, we no go gree." Duk wato mutanen Nijar ne da suke wato zanga-zanga na limana wato a kan shugaban ƙasarsu Muhammadu Bazoum. Saboda suna magana kamar cewa gaskiya shugaban ƙasarsu yana musu ƙoƙari, yana musu abubuwan da suke so, kuma yana musu aiki sosai. Kowa na farin ciki da aikin da yake yi, kuma an zo ake so mai juyin mulki, shi yasa suke zanga-zanga. Ubangiji Allah ya shiga mana gaba.